Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda shine kika fito kika ki fito ki ji sakin layi da ake ko sai kika rasa ma yadda zaki ki ji gulmar sosai, sai kika shiga kicin ko domin ki ji gulma. An gaishe da uwar gulma. Ta girgiza masa kai, ni fa ba na son jin komai. Kin ci abinci kuwa? A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Na ci, ta yi magana a yangance tana rausayar masa da ƙwayar idanuwanta kamar za ta yi kuka. Magani fa na sha, ta faɗa taƙaice. Ya yi shiru yana kallon ta, zuciyarsa na rawa a kanta, yana jin kamar ma ya wuce ofis da ita domin dai ya samu damar kulawa da ita. Halin yanzu yana soma tausayawa kanshi da zuciyar shi, don zuciyar shi a shirye take da ta tona asirin da ke cikinta, saboda ya ƙi bata haɗin kai ne ma ko ina a jikinsa ya yi sanyi. Miƙewa ya idanuwan shi na kanta. Shikenan, ni zan wuce ofis, babu abin da kike da buƙata ko? Babu, ta faɗa a taƙaice. Ok, dan Allah ki kular min da kanki. Ya soma takawa a hankali har kusan fita, ta ce Allah ya tsare. Ya juyo da wani sauri yana kallon ta, kanta na ƙasa tana kallon yatsuwan ƙafafuwanta, san ma ba za ka taɓa cewa maganar daga bakinta ta fito ba. Ya girgiza kanshi kawai ya ficewar sai yana furta miskilanci kawai. Mama da ta ce za ta yi sati 2, sai ga ta ta yi wata ɗaya cikin na biyu ma, saboda yanayin yadda ta tarar da jikin mahaifinta. Zuwa Abba uku a wannan garin dubo jikinsa. A daidai wannan lokacin aka saka ranar auren Minal da kuma Abdul Shakur. Wasa-wasa sai da mama ta lashe wata 2 cif da sati 2 wanda ya yi da cikin Ummita na da wata 2 sannan ta dawo. Ranar da ta duro ranar Ma'aruf ɗin ya taso Suhaima gaba suka zo yi wa mama sannu da zuwa. Sosai ta ji daɗin ganin su, ta tarbe su cikin mutuntawa, bata nuna mata tana da wata alaƙa da Ummita ba. Ma'aruf kuwa baza idanuwa kawai yake ga ta inda zai ga fitowar Ummita, amma yayi shiru ya kasa tambayar mama. Cikin haka wayar mama ta yi ƙara, ta ɗauka da sallama. Daga ta yadda ma take amsa wayar ya fahimci ita da anti ne. Ta ƙarashe maganar da cewa Ummita sun fita ita da Minal karɓo result ɗin JAMB ɗin da ta yi. Tana gama wayar ta miƙe ta shiga kicin. Yayi shiru kawai tare da runtse idanuwan shi yana jin haushi yadda ma bata mutunta auren shi dake a kanta ba. Yana nan zaune har Suhaiman ta shigo ɓangaren Hajiya Inna da Hajiya Umma, har ma da ɓangaren Hajiya Saudat. Ta gaishe su ta dawo, ba su dawo ba. Ta zauna kusa da shi tana zuba masa surutun yadda Hajiya Innan take matuƙar son ta. Gaskiya Habibi, ka yi dacen dangi, ni kuma na yi dacen families miji, kowa na so na, ko da yake na san albarkacin soyayyarka ne. Ta yi magana tana shige masa jiki. Me haka? Ko kin ma manta ina muke ne? Ki koma can please, bana son damuwa. Haba Habibi, ai duk inda abun bai kai haka ba. Me mama na koma ciki? Dan mama ma ta gan mu, na san ma ita ma za ta ji daɗi. Banza ya mata, zuciyarsa na turnuƙin baƙin ciki. Ganin haka ta ja bakinta kawai ta shiru, domin ta san halin abunta, matuƙar ta matsa to ko ita ce ba za ta ji da daɗi ba. Kusan awansa 2 a gidan sannan ya soma jiyo sautin muryarta suna sallama da Minal. Ta shigo hannunta riƙe da farin envelope, bakinta ɗauke da sallama. Assalamu. Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon ganinsa zaune na kaɗa ƙafa, matarsa na zaune a gefensa. Kallon kallo suka shiga yi wa juna daga Suhaima har Ummita, kowanne zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ta sauke numfashi da ƙyar sannan ta ijiye takarda akan hannun kujera. Yaya, ina yini? Ya yi mata banza tamkar bai ji ta ba, sannan ya ƙi buɗe idanuwan shi ya dube ta. Hakan kuwa ya yi wa Suhaima daɗi har ma ta saki murmushin farin ciki, ta kai hannuwanta saman chest ɗinsa. Habibi, ana magana fa. Yana jin ta yi share ta. Ummita ta ji zafi da ciwon abun da ya mata har ma ta yi da na sani. Sai dai kan ta danne ɓacin ran nan nata. Mama ta fito daga kicin. Yawa Ummita, kin dawo? Na dawo mama, sannu da gida. Sannu da zuwa, shiga kicin ki karasa girki. Ki karasa girkin can. Zan je sama na yi sallah. Tun kafin Ummita ta amsa, Suhaima ta yi tsigil ta miƙe. Bari na karasa mama. Ai haka Suhaima, ki yi zaman ki ki huta. Ta karasa a duk yadda a duk yau ma bata yi aikin komai ba. Ai babu komai, ki bari kawai na yi aikin albarka. Ta miƙe ta shige kicin. Wani irin baƙin ciki ne mamaye zuciyar Ummita, ta tsani yadda mama take sakewa da Suhaima. Hankalinta na kan Ummita, ta ga duk ta canza fuska. Ki cire hijabin ki ki huta ko ta ce to.
Mama ta bi bayan Suhaima har ranta ta ji daɗin yadda take nuna mata. Ta sake faɗaɗa fuskarta da fara'a. Na gode ƙwarai, Allah ya yi albarka. Amin, ta amsa a zahiri. A baɗini kuwa cewa ta yi shegiyar mata kawai, uwar iya yi komai albarka, da sannu zan yi maganin ki, duk kin bi kin kanainaye min miji da saka albarka, ƙaryar baya ganin kowa da gashi sai ke ko? Mama ta juya ta fita ta haura sama a daidai lokacin da Ummitan ta soma ƙoƙarin cire hijab ɗinta. Bata ankara ba ta ji ta faɗo jikin mutum. Ta ɗago a gigice tana kallon sa, idanuwan shi a rumtse, har a lokacin fuskar nan tashi a haɗe tamkar hadari. Take jikinta ya soma rawa, a hankali muryarsa ta soma fita ta yadda masu Haiman da ke kicin ɗin ba za ta ji ba. Daga ina kike? Amma mun je ɓangaren Hajiya Inna ne. Ni za ki raina wa hankali? Wai ina tarbiyyar da mama ta baki ne? Ina sanin ki da Alƙur'ani yake? Okay, da abin da zaki saka wa kanki kenan? Just tell me, tell me the truth. Daga ina kike? Ya kai hannuwansa ya riƙe mata naman gefen wuyanta. Ta saki ƙara mara sauti tare da shigewa jikinsa. Suhaima da ke kicin ta bar abin da take ta dawo kusa da bakin ƙofa ta laɓe. Ina sauraron ki. Gaba ɗaya tsoronsa ya kama ta, ba ta son ganin fushinsa yanzu, yana matuƙar ɗaga mata hankali. Kina jin mutane kin yi shiru? Mun je amso result ne fa. Ta yi maganar muryar ta na rawa. Me za a yi da shi? Jin abin da ya faɗa ta miƙe daga jikin shi. A hasale zuciyarta a dake ta ce, me ake yi da shi? Baya ga karatu. Karatu zan yi da shi. Ya saka kafafuwansa ya harɗo ta, sai gashi ta sake dawowa ƙirjin shi ta faɗo. Na sallame ki ne da zaki tashi kina wani ma kaɗa wa mutane jiki? Tsaya, takun nan ma dai da izinin uban waye ma za a soma karatun tukunna, da har ma aka ce min karatu za a yi da shi. Ni dai dan Allah kar ka rusa min tsari na, ka bar ni ma na yi karatu na, na gaji da zama haka. Baki gaji ba yarinya, tunda dai ta kamar ki girman kai da miskilanci. Ki cire batun karatu a ranki, dan Ma'aruf bashi da ra'ayin barin mace ta yi karatu. Suhaima ta sake kasa kunne dan ta ji abin da za su ce din da kyau. Sai dai kash, duk nacin ta ba ta iya jiyo komai, domin dai tazaran da ke tsakanin kicin da falo akwai yawa, kuma yadda suke maganan ba yadda za a yi kai da kake daga nesa ka fahimci ma me ake tattaunawa. Idanuwanta suka cicciko da hawaye. Ni dan Allah, dan Allah, karki ma wahalar da kanki, sannan karki sake fita ko nan da can ba da izini na ba. Ya karasa faɗin haka yana faɗin, "Get up, my friend." Ta miƙe tana hararansa. Allah an takura min gaskiya, ni fa na gaji, idan aure aure, idan rashin sa rashin sa, ta yaya za a dinga tauye min haƙƙina ina ji ina gani? Eh, fi sabilillahi. Ya yunkura zai cafko ta, ta kwasa a guje ta yi hanyar sama, dafe goshinsa kawai ya duka da hannuwansa, yana sauke numfashi da ƙarfi, yana kallon bayanta da idanuwansa da ke rine da zallar damuwa. Bai ce komai ba, ya nufi hanyar step nan. Hankalin Suhaima din yayi kololuwar tashi, ta fito da sauri ta tsaya a falo tana kallon step din har ya bace wa ganinta, kamar ma ta bi bayan su amma ta kasa bi. Yana isa bakin ƙofar ɗakin bai tsaya wata wata ba ya bankaɗo ɗakin. A tsaye ya ganta tana haki, tana ganin sa ta nufi bayi da sauri tana kurma ihu, "Wayyo Allah!" Taku biyu yayi ya cafko ta ta kankame a jikinsa. Take wani abu mai kama da shocking ya ziyarci jikinsu, yayin da kowanne part na jikinsu ya sake budewa da karɓar juna a cikin zukatansu. Ya ɗaga hannuwa zai zabga mata mari, ta sake rungumo shi, don girman Allah kar ka min komai kaji. Wallahi bani da lafiya. Baki da lafiya amma kin iya rashin kunya ko? To kayi haƙuri, Allah na daina, amma ka bar ni na yi karatu na, kaga ya Raihan ya bar ni kai. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Saboda ka fara sona kuma kana kishi na, na shiga cikin maza na yi karatu ko? Ya ji maganar kamar saukar arado, wani irin sanyi ya dinga ji a jikinsa sosai, ta narke masa a jiki tana fidda numfashi haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. Shi kuwa Ma'aruf da ƙyar ya samu ya sassaita kanshi da riƙon da ya yi mata, ya tsura mata idanuwa, hannuwanta duka ta saka ta tallafa fuskar shi da shi, tana kallon cikin ƙwayar idanuwan shi. Kana mamakin jin abin da na ce ko? Ya yi shiru ya ci gaba da kallonta yana mamakinta. A yadda kake ikirarin baka son Ummita, zuwa yanzu ya cancanci ka sauwaƙe mata aurenka da ke kanka, ba wai ka zauna kana gindaya mata dokoki ba. Har ga Allah ina buƙatar rabuwa da kai saboda bana son ka, ina son na yi rayuwar kamar sauran mutane, na yi mu'amala da kowa, a ƙarshe na samu wadda zai so ni, ni ma na so shi, mu yi aure.
Ai bai san sanda ya shaƙo wuyanta cikin matsananciyar tashin hankali ba, ya hana ta ƙarasa maganarta. Kina hauka ne? Wallahi ba kya da hankali. Da har ma kika yi tunanin ma ni Ma'aruf ma ina son ki. Ki sani ina riƙe da igiyoyin auren ki ne da darajar mama, ba wai ma dan so ba. Amma saboda tsabar rashin hankali irin naki kike tunanin ma ina son ki. Ya ƙarasa maganar yana furzar da iska tare da sake shaƙe mata wuya, gaba ɗaya ta narke a jikinsa, tana ƙoƙarin yin ƙasa, gashi numfashi na ƙoƙarin ɗaukewa. Kamo ta ya manne ta da jikin shi a gigice yana shafa fuskar ta gaba ɗaya, ya dawo ya rikice. Ganin numfashinta ya tsaya, oh my goodness. Ya ruɗe ya gigice, da sauri ya kwantar da ita saman gado ya shiga bayi. Ai tana jin motsin shigarsa ta sake lafewa. Ya fito hannuwansa da rogowar da robar ruwa yana naɗe hannuwar rigar shi, ya haura saman gado ya matso ta ya ɗaura ta, ya ɗaura kanta a saman cinyarsa, ya dinga ɗiban ruwan yana shafa mata a fuska. Ganin ta ƙi farfaɗowa ya sa ya ɗaura bakinsa kan nata ya shiga busa mata iskar bakinsa da numfashinsa mai wani irin zir zir ta dinga ji a jikinta kamar ana jona ta. Fatar jikinta da wutar lantarki haka ta ji tamkar ana jonawa. Ya rumtse idanuwan shigan bai ba wai soyayya kawai yake saka mutane killace matansu ba Fat Lion, kin sani? Ina da kishin aurena da ke kanki, shi yasa ma ba zan lamuncewa zuwa karatunki ba, ba wai so ba ne. Gaba ɗaya ya rasa ma mai zai yi mata don dawo da numfashinsa, sai surutai kawai yake yana jaddada baya son ta, kishin aurensa da ke kanta yake yi da kuma sauran abubuwa, yana kiyaye mata martabanta da sauransu. Haka ya rinka maganganu babu kai babu gado, alamar nuna cewar lallai lallai wannan mutumin ya fara sauka akan daidai. Duk yadda ya dinga busa mata iskan bakinsa ta ƙi ta farka, sai ma sake lafewa ta yi tana jin wani iri a jikinta sosai. Ya shige cikin jikinta yana shakar kamshin turarenta, gaba ɗaya ta soma ɗauke wuta. A hankali ya kafe bakinsa cikin nata ya soma tsotsan lips ɗinta yana ƙoƙarin buɗe bakinta. Ya zira harshensa ya soma tsotsan bakinta tamkar wani tsohon maye a ƙoƙarinsa na dawo da numfashinta. Ganin abun nashi na neman wuce ƙa'ida, ta buɗe idanuwanta, aiko suka yi four eyes da shi. A gigice ke kallon cikin idanuwanta, ga bakin su manne cikin na juna. Nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke, ta kai hannuwanta ƙirjin shi alamar ya ɗaga ta. Babu musu ya miƙe. Jikinsa a sanye yana dubanta, ta zaro ƙafafuwanta ta sauko ta tsaya a gabansa, dukiyar fulaninta na kaɗawa tare da kai yatsan hannunta daidai saitin zuciyarsa. Kace ba ka so na? Wannan taimakon shi ma a duk cikin ƙiyayya ne ko? Ok, na fahimta salon naka ƙiyayyar kenan. Idan na fahimta wannan shine salon naka ƙiyayyar kenan ko? Gaskiya haka yayi. A kiyaye, za a iya yin komai, sai dai kan kar ka yadda ko kar ka yarda wannan zuciyar ta faɗa tarkon son Subai'a, so kuwa ma mai girma. Yayi saurin runtse idanuwan shi haɗe da dunkule hannuwan shi gaba ɗaya zai kai mata naushi, ya tuna ɗauke take da cikinsa. Take naushi iska kawai. Me yasa ka fasa? Ka naushe ni mana. Ka naushe ni mana. Ta matso jikinsa sosai tana fidda numfashi. Ka san Allah, idan ka sake kuskuren kai hannuwanka a jikina, ka tabbatar da ka duki wannan ɗan iskan auren naka da ke kaina. Tana gama faɗar haka kawai ta koma jikin ƙofa ta buɗe. Ka zo ka fitar min daga ɗaki, ba na son ganin ka. Ta nuna masa hanyar fita da hannuwanta tana hura hanci tamkar irin wadda tana bashi umarni kuma wanda zai ma iya bin umarnin nata. Ya so matakawa yana magana a sanyaye. Yanzu har ƙiyayyar da kike min ta kai ki ƙara ki kira aurena da ke kanki da kalmar iskanci? Iskanci kamar wasu masu zaman daduro? Fat Lion, eh? Ya ƙarasa magana yana damƙar ƙafarta. Why? Why did you say that? Ba na son ki, amma me zan yi miki? Ki so ni, Pat. Yadda baka so na, babu wani abun da zaka min na soka. Final decision. Baka so na, bana son ka. Ka sawwaƙe min dan ban ga amfanin zama da igiyar aurenka a kaina ba. Ta ƙarasa magana hawaye na zubo mata. Me yasa zuciyarki tafi buƙatar ki rabu da ni, Pat Lion? Me yasa zuciyarki tafi buƙatar ki rabu da ni? Ban sani ba. Kai ma ka tambayi zuciyarka me amfanin aurenka a kaina. Ya sake matso ta sosai. Ok, yanzu na fahimce ki, kina son kasancewa tare da ni a gidana ko ba haka ba? Wannan tunanin naka ne kenan. Tunanina ka sake ni na ci gaba da karatuna, da ƙarshe na auri mai sona kuma wanda ni nake so. To ba za a sake ki ba. Ki duk abin da zaki. Ta tsura masa idanuwa tana tsayar da hawayenta.
Kin ga yadda Raihan ya mutu ya barki da takaba? To ki sa wa ranki haka zaki tabbata da aure na akan ki, amma ba zan so ki ba kuma ba zan sake ki ba. Sannan babu batun karatu. Yana gama faɗar haka kawai yayi juyawarsa ya ficewarsa zuwa waje. Ta daɗe tsaye a gurin tana sauraron zuciyarta. Wallahi ko rantsuwa ta yi ba za ta yi kafara ba, yana son ta tunda da yake tsotsar bakinta. A duk taimakon da zai mata, wannan shine karo na sau babu adadi da yake shan bakinta da sunan wai taimako. Ya rinka tsotse mata baki yana kakkame mata ciki. Yana fita ta zube akan gado ta kwanta rub da ciki, ta rumtse idanuwanta tana kuka sosai. A gaggauce ya fita yana huci, hankalinsa a matuƙar tashe, ya iske mama da Suhaima suna hira suna murmushi, wanda ita Suhaima na dole ne don hankalinta gaba ɗaya na ga Ma'aruf da ya bi bayan Ummita. Ƙwarai ta so ta bi shi ta san ma ta san me tsayar da shi a gurinta. Ta so ta bi shi ta san me tsaye da ita a wurin, me tsaye da shi a wurinta na tsawon lokaci. Da kallo suka bi shi don sosai ɓacin ran shi ya fito fili. Ki tashi mu wuce. Ai bata ci abinci ba tukunna. Ka bari ta ci abinci, idan kuma kana da uzuri ne ka bar ta ka je ka dawo an jima ka ɗauke ta. Bai sake cewa komai ba ya fita a zuciye. Mama ta mai da hankalinta ga Suhaima. Maza maza ki soma cin abinci. Jiki a sanye ta ce to mama. Amma a cikin zuciyarta tsine mata ta dinga yi, tana kallon ana ƙoƙarin janye mata hankalin miji, amma take wani take yi mata wai wani maganan wai ta ci abinci, sai ka ce ita manyan waciya ce. Abincin banza, abincin wofi, abincin iska. Ta ji kamar ma ta ɗaura hannuwanta duka ma bisa kanta kawai ta ci gaba da rusa kuka. Ai wannan ma rainin wayo ne. Shi an tura shi can wajen shi, ita kuma nan an haɗa ta da abinci. Yana fita unguwar su Jafar ya nufa, zuciyarsa na matuƙar zafi. Tun kan a hanya yake tambayan shi ko yana gida. Ina nan Ma'aruf, lafiya na ji muryarka a haka? Kai dai bari na zo kawai. A falonsa suka haɗu, ya zauna yana huci. Ganin hakan ya sa Jafar ɗin buɗe firij ya ɗauko masa goran ruwa ya bashi. Sha ka ji sanyi tukunna. Bai yi masa musu ba ya amsa ya kafa bakinsa, bai ajiye ba sai da ya shanye tas, ya yi wurgi da roba yana sauke ajiyar zuciya. Jafar, kai amini na ne da muka taso tare tsawon shekaru. Ka sani fiye da ka san ni fiye da komai. Jafar sai kuma ya shiru yana duban sa, zuciyarsa na bugawa. Me ke faruwa da kai ne Ma'aruf? Duk kai wani sukuku, ka faɗa min, na san dai akwai abin da ke damunka tunda na ganka haka. Jafar ya faɗa yana gyara zamansa. Kallon sa Ma'aruf ɗin yayi. Kai dai bari, abun ne ya dame ni. Dan Allah ya ake jin feelings ɗin soyayya bayan soyayya da muka yi da Suhaima har ta kai mu ga yin aure? Abubuwa da yawa Ma'aruf na nan. A nan ya shiga lissafa masa abubuwa da dama waɗanda ake ji matuƙar mutum ya kamu da son waninsa ko kuma yana soyayya da waninsa, ta yadda ake ganewa. Daki-daki kamar yadda Minal ɗin ta karanta wa Ummita. Yana dasa aya ya ce, "No, it can be impossible." As how? Jafar ya tambaye shi. Ba zai taɓa yiwuwa na so ta ba fa. Ina ita wa kenan bayan matanka? Wai yau ni Fat Lion za ta kalla ta ce ina son ta, har da ikirarin tunda ba na son ta na sake ta. Yayi maganar yana fuzar da iska tamkar irin ma mutum mai kawo ƙara ɗin nan. To ka sake ta mana tunda ka san ma ba ka son ta. Samu wani ɗan abun da kake yi san ma bai dace ba, domin abun da kake yi mun riga da mun sani. Hakan bai dace ba kwata-kwata. Ka aje yarinyar mutane a gida tsawon wata 5, me kake expecting ta faɗa maka bayan wannan? Gaskiya ko ni na goyi bayan ta wallahi. Shiru suka yi dukkanin su na wani lokaci kafin daga baya Maruf ya ce, ba zan iya sakinta ba, ko dan ma mama da kuma rashin so. Don haka ba zan iya sakinta ba. Dakata don Allah malam, kalli cikin ƙwayar idanuwanka Ma'aruf, kalli yadda tsantsar soyayyar take ɗawainiya da kai, kalli yadda hankalinka ya tashi saboda ta buƙaci ka rabu da ita, amma duk wannan a ce ba so ba ne, daraja ce. Abokina, ka natsu sosai, ka shiga hankalinka, ka riƙe matarka hannu bibbiyu. Many peoples out there suna can cikin tashin hankalin rashin ta da suka yi. Wallahi kana rabuwa da ita ko ni sai na shigo cikin masu neman aurenta. Kallon sa Ma'aruf yayi da sauri yana watsa masa harara. Kana hauka ne kake faɗa min haka? Saboda na zo na same ka shine zaka ke gaya min wannan banzan magana? Kai ne dai mahaukaci, wallahi la'azin ka so matarka ko idan ma ka so matarka kawai, idan ma kuma baka son ta to akwai masu son ta. Ka daina cewa ina son ta please. Malam fa kana son ta fa, ba ma cewa zan yi ka so ta ba, kana son matarka. So kawai ka fito ka nuna mata kana son ta. In kuma baka son ta to masu son ta suna da yawa. Da Allah ka daina cewa ina son ta, ka ji ko?
Kana son ta, ka daina yaudarar kanka, Ma'aruf. Zuciyarka na son Subai'a. Ba tun yau ba na lura da hakan. Let me ask you something. Idan ka ganta kana jin bugawar zuciya da faɗuwar gaba ba? Yayi shiru yana tunani, can ya ɗago masa kai alamar eh. Zuciyata na bugawa sosai in har ma na tuna ta haka na ko kuma na ganta ko kuma wani abu ko kuma wani dalili daban wanda ya shafi tana daga ciki. Ban san dalili ba. Nan ya shiga faɗa masa yadda yake ji a kanta da abubuwa da dama game da ita, gaba ki ɗaya ba wanda ya bari. Duka gaba ɗaya sai da ya zayyano masa from A to Z. Babbar magana. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.